Zaɓen da za a sake a Kano na ko a mutu ne ko a rai, in ji shugaban APC kuma ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas. Cibiyar fasahar sadarwa da ci gaba ta CITAD ta buƙaci a kama shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, saboda wasu kalaman harzuka al'umma da ya faɗa wa magoya bayansa gabanin zaɓen gwamna da za a maimaita. Shugaban sashen kawar da kalaman ƙiyayya na CITAD, Malam Hamza Ibrahim ne ya yi wannan kira a jiya cikin wata hirar wayar tarho da ya yi da Daily Trust bayan ya fitar da sanarwar jan hankalin jami'an tsaro akan kalaman ƙiyayyar da shugaban APC ya yi. Idan ba a manta ba, ranar Litinin hukumar INEC ta sanar da cewa zaɓen jihar Kano bai kammala ba. Saboda haka ta sa sabuwar ranar da za a sake zaɓen gwamnoni a nan jiha. Zaben da za a sake a Kano na ko a mutu ko a rai ne, in ji shugaban APC. Hamza ya tunatar da hukumomin tsaro da su kasance masu ɗaukan mataki akan al'amura domin kare afkuwar fitina da kuma hukunta masu yaɗa kalaman ƙiyayya domin zama darasi akan wasu. A sanarwar da CITAD ta fitar akan faifan bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda aka gano shugaban na APC yana fatawa yana faɗa wa wasu magoya bayansa cewa su tabbatar jam'iyyar APC ta yi nasara ko da tsiya ko da arziki. Ibrahim ya ce kalaman da suka fito bakin Abdullahi Abbas abin damuwa ne a jihar da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi baƙuwa ne yau ga.
A matsayinmu na cibiya mai tabbatar da zaman lafiya, CITAD tana matuƙar damuwa akan wannan lamarin. Abin damuwa ne yadda aka gano shugaban APC Honorable Abdullahi Abbas a faifan bidiyo yana tunzura matasa su tayar da hankula a zaɓen da ke tafe. Kalaman abin tsoro ne, musamman yadda ya ba wa matasan lasisin dukan duk wanda suka ga dama, saboda a cewarsa ba za su bari 'yan sanda da sojoji su yi musu komai ba. Ibrahim ya kuma shawarci matasa su fahimci cewa ana kyautata zaton ba za su bari a yi amfani da su wurin tayar da hankali ba yayin da za a sake zaɓen a jihar Kano.